Kashe-kashen mutanen da ake a ƙasar, duk wannan bai dame su ba, almajirai ne suka dame su, masu barin loman da za su ci. Sabon Allah da ƙin Alƙur'ani da ƙin waliyan Allah da ƙin bayin Allah shine Allah ya sako koronan don ta zo ta ladabtar da mutane, kuma ba za ta daina ba. Ko an rabu da wannan koronan, za a kawo wata korona daban, matukan ana ƙin Alƙur'ani, ana ƙin masu karatun Ƙur'ani, ana ƙin waliyai, ana zagin su, ana zagin musulmi.
Da farko al'umma za su so su san ya kake ganin yunƙurin da gwamnati take yi na ganin cewa ta dakatar da almajiranci daga cikin tsarin koyarwa, inda akwai jihohin da tuni suka ɗauki yunƙuri na ɗaukar almajirai suna mai da su asalin mahaifarsu daga cikin yunƙurin ganin cewa sun rushe makarantun allo. Me za ka iya cewa Najeriya kan wannan lamari a daidai wannan lokaci?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum masu jina. Ina mamaki da wannan labari da na ji, wai gwamnatin tarayya za ta hana karatun Alƙur'ani. Me ya haɗa su da karatun Ƙur'ani? Sun ce ba su imani da Ƙur'ani ba, dokokin da Ƙur'ani ya bayar ba su ɗauka ba. To shine za su yi wa Ƙur'ani dokoki ga yadda za a karanta shi, ko ko an hana a karanta shi, ko kuma Najeriya ta ce dukkan inda mutum ya ga dama, in ɗan Najeriya ne, yana da iko ya zama duk inda yake so a Najeriya. Ina aka ce banda mai karatun Ƙur'ani? Shi ka duk inda ka gan shi a sa shi a mota a kai shi wani wuri, a ce nan ne garinku. Ina ne garin su ba Najeriya ba? Abinda Najeriya, dokar Najeriya ta ba ɗan Najeriya duk inda yake so zai zauna a Najeriya, kuma duk inda yake irin addinin da yake so shi zai yi, freedom of religion. To duk aka take wannan yancin ɗan adam na Najeriya da yancin addinin ɗan adam da kuma yancin da duk duniya ta bayar na ɗan adam yana da yanci, duk a take wannan. Shi almajiri don yana karanta Ƙur'anin da ba a so, a take masa haƙƙinsa. Za a duk inda aka same shi a ɗauke shi a je za a mai da shi wani wuri. Inda za a mai da shi ba a sani ba, ko ubansa ya riga ya rasu ko ya ƙaura. In an ɗauke shi daga inda ya saba an mai da shi garin da bai san kowa ba, ai ba yi adalci ba. To saboda haka mu za mu yi ƙaran duk waɗanda suka dage akan cin mutuncin masu karatun Ƙur'ani, duk inda suke za mu yi ƙararsu. In mun yi ƙararsu inda za su ba da kuɗi su fita su yi wiri, za mu yi ƙararsu inda ba za su ba da kuɗi ba.
To ranka daɗe, idan muka duba cewa zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo ne a lokacin da wani alkawari na kawo ƙarshen matsalolin tsaro a faɗin Najeriya baki ɗaya. To amma kuma yanzu yawaitar matsalar tsaron, musamman a shiyar arewa maso yammaci, jihohin Katsina, Zamfara da sauransu, da kuma har yanzu matsalar tsaro da ake fuskanta a shiyar arewa maso gabas. Me za ka iya cewa kan shi yawaitar tsaron da ake ci gaba da fuskanta a ma faɗin Najeriya baki ɗaya?
Kakkashe mutane da ake yi a ƙasar Gabar ta Tsakiya, a gabar ta arewa maso gabar kai ta arewa, da kashe-kashen mutane da ake a ƙasar Sokoto da Zamfara da makwabta har zuwa Kaduna, duk wannan bai dame su ba, almajirai ne suka dame su. Kashe mutane duk bai dame su ba, rashin tsaro da komai bai dame su, almajirai masu barin loman da za su ci shi ne dame su, masu karatun Qur'ani su ne suka dame su, wannan duk bai dame su ba.
Na'am. A to misali, kana ganin ko ya kamata a ce gwamnatin ta canza shugabannin tsaro don kawo ƙarshen matsalar tsaron?
Wani ban san abin da suke ciki ba, ban san shugabannin tsaro na da daɗaɗɗu da ban san wanda za a naɗa sababbi ba, dai a gwamnati za a naɗa su dai.
To ranka ya daɗe, idan muka duba cewa cutar coronavirus ta shigo Najeriya ta haddasa tsayawar abubuwa da yawa, amma kuma a baya-bayan nan gwamnati ta bayar da umarnin buɗe jihohi da kasuwanni da wuraren bauta, to kuma an kulle makarantu. Gashi kuma gwamnatin ta ba da damar na a gudanar da zaɓukan gwamnoni a wasu jihohi, amma kuma makarantun an kulle su, musamman ma lokacin da aka ce za a gudanar da jarabawar WAEC, nan ma an ce an dakata. Ya kake ganin alakar buɗe waɗannan wurare amma kuma da rufe makarantu har yanzu?
Da farko tukuna, zuwan corona Najeriya da duniya Ba abin da ya kawo sai sabon Allah da ake yi. Ba abin da yake kawo bala'i a duniya sai sabon Allah. Amma saba kuma musibatu bima kasabat aydikum yafu an kasir. Sabon Allah da kin Alqur'ani da kin waliyan Allah da kin bayin Allah shine Allah ya sako corona don ta zo ta ladabtar da mutane. Kuma ba za ta daina ba, ko an rabu da wannan corona za a kawo wata corona daban, matukan ana kin Alqur'ani, ana kin masu karatun Qur'ani, ana kin waliyai, ana zagin su, ana zagin musulmi. Wannan duk ba zai bari ba.
Na'am. To idan muka duba abubuwan da suke faruwa yanzu, wanda ya ja hankalin al'umma ma a faɗin duniya shine yawaitar fyaɗe da ake yi. A gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ce lallai wanda aka kama da laifin fyaɗe to a yi mai dandaka. To ya kuke ganin wannan furuci nashi idan aka yi la'akari da kuma hukuncin da addini ya tanadar ma waɗanda suka yi fyaɗe?
Shi hukuncin fyaɗe a musulunci sai an kawo shaidu mutum huɗu wanda suka ga lokacin da aka yi fyaɗen, kuma an ga lokacin da aka yi, kuma tare aka gansu suna yi, sannan abin ya tabbata a musulunci. Amma don kawai cewa an ce wai an yi fyaɗe kawai labari, musulunci ba zai hukunci akan wannan ba, sai an kawo shaidu guda huɗu wanda suka gani. Kuma in sun gani din akwai hukuncin da aka bayar wanda ba dandaka ba, ma ba abin da shari'a musulunci ta bayar mai hukuncin dandaka. Akwai na yanke hannu, akwai na yanke kafa, akwai na yanke hannu da kafa, akwai na bulala, akwai na kashewa, akwai na ɗaurewa dindindin, amma babu na dandaka a musulunci. Saboda haka ba zan yi maganar dandaka ba tun da ban san shi ba.
Na'am. To daga ƙarshe ranka ya daɗe, gwamnatin jihar Bauchi, ya kake ganin tasirin gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jam'iyyar PDP idan aka yi la'akari da gwamnatin da ta shuɗe, musamman ganin cewa gwamnatin ta yi shekara ɗaya ne yanzu akan mulki?
Wannan gwamnatin da take ci yanzu a Bauchi gwamnatin mu ce, gwamnatin mutanen mu ce, saboda haka in an yabe ta an yabe mu, in an zarge ta an zarge mu, sai Allah ba da sa'a ya zama tana yin abin kirki, kowa yana ganin abin kirkin. Allah kiyaye ta, Allah taimake ta, Allah ya ba su iko, Allah ya taimake su, su Alhaji Bala wanda yake shine shugaban gwamnatin, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi fiye da abin da ya samu.
To daga ƙarshe wani kira ne za ka yi wa ɗaukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya?
Al'ummar Najeriya ina kira mu gaba ɗaya mu tuba wa Allah, mu koma ga Allah, mu daina sabon Allah, mu daina ƙin Alƙur'ani abin da Nasara ya kawo. A Nasara ne ya kawo a ƙi Alƙur'ani. Kuma yanzu ba wanda zai zama wani abu a gwamnati sai wanda ya zama almajirin Nasara. Shi ko almajiri yana ɗaukan halin malaminsa. Duk da yake halin malaminsu ƙin Alƙur'ani ne shi Nasara, to dole su ɗauki halin malamin su almajiran Nasara ɗin. Saboda haka ne lokacin da aka ci Najeriya, Turawa suka ci Najeriya, sun kai ziyara ƙasar Sokoto, ana binciken littattafai na da. Sai aka samu akwai littattafai masu ilimi mai zurfi mai ban mamaki. Mutanen Sokoto ne da mabiya Sokoto su suka wallafa. Sai Nasara ya yi mamaki, mutanen nan ba Larabawa ba, ba almajiran Larabawa ba, maƙwabtan Larabawa, ya suka ilimi mai zurfi irin wannan, lalle mutanen suna da ƙwaƙwalwa. Sai ya zarce ya tafi Borno. Da ya je Borno sai ya tadda yara masu shekara 14 suna rubutun Ƙur'ani suna ajiyewa, suna rubutu. Ce wannan yara mai suke rubuta? Sai aka ce Holy Quran. Ce Holy Quran na Muhammad, eh. Shi suke, ina suke dubawa? Ta ai sun yi memorizing ne. To sun iya Larabci? A ba su iya ba. Ka ce to lallai mutanen ɓangaren Sokoto Hodiyawa da ɓangaren Borno a kiyaye su, suna da ƙwaƙwalwa, matukan an biye musu to lallai za a kawo juyi a Najeriya inda an ba su ƙarfi, saboda ilimin da za a ba su, a ba su na ofis ɗan kaɗan, kar a yarda ba su ilimi mai zurfi, za su yi wa Najeriya iko in sun samu ilimi don suna da ƙwaƙwalwa. To daga nan sai magada Nasara suka ƙi Alƙur'ani, suka ƙi mai karatun Alƙur'ani, kullum suna jiran a samu ɗan dalili su bayyana wannan ƙiyayya. To su yi su gani, su kama su ɗaure ɗin, su je su sa a mota, su je su zubar ɗin. Allah yana nan zai yi magani.
To ranka ya daɗe, akwai tambayar da aka yi na ko kana ganin cewa a bar shugabanci ya zauna a arewacin Najeriya a zaɓen 2023 ko kuwa kudu su ma su ansa?
Ita sha'anin siyasa da yake bana siyasa, Ban san abin da ya fi musu mutanen. Ko a yi a kudu, ko a yi a arewa, ko a yi a tsakiya, ko a yi ko ina a Najeriya dai za a yi mulkin.
Na'am.
Ni ban san harkar siyasa ba, ban sa kaina cikin ba.